صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة yan uwa waɗanda suke tare da wannan gidan rediyo da talabijin mai suna Bakandamiya, wanda yake gabatar da wannan shiri mai suna Manufar Musulunci. A yau ma alhamdulillah muna ci gaba da bayani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake koya mana ladabi tsakaninmu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da muke magana cewa rashin ɗaga murya gaban manzon Allah wani babban ladabi ne. Ko da magana za a yi to sai ta ƙasa ƙasa. An ce da wannan aya ta sauka aka ce a ɗaga murya gaban manzon Allah, Sayyidina Umar da sayyidina Abubakar sun zo suna ƙasa ƙasa da muryar su a gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ma sai ya ce ya kuka ce, sannan su ce kaza muke buƙata muka ce ya Rasulullahi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yaba ma waɗanda suke sassafta muryar su gaban manzon Allah. Can wanda suka ɗaga muryar su an zarge su, an nuna su kyauta ba. Waɗanda suka zo suna kiransa ta bayan gida suna kwala masa kira, har aka ce masu kamar ba su da hankali. Yawwa. To amma kuma wa'annan su kuma sai suka lalabtu, suka riƙa kiran, suka riƙa sassauta muryar su gaban manzon Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya ce masa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Kaga waɗannan da ke sassauta muryar su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya haramta mu auri iyayenmu, to haka haramun ne mu auri matan manzon Allah. Yake cewa ma kana lakum an tuzu rasulallahi wala an tankihu azwajan ba'dihi abada inna zalikum kana indallahi azima. Yace bai kamata ba ku cuta ma manzon Allah ko ku aure matansa bayansa har abada. An ce akwai cikin wani daga cikin wanda suke tare da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da yake da zuciya, wasu ana cewa zuciya ba ta da ƙashi. Shi irin yadda ya ga shugaban Aisha radiyallahu anha ta samu karantarwa mai kyau wajen manzon Allah, tana da ƙananan shekaru amma kuma ta samu karantarwa da ladabtarwa, dan dai ta fito daga gida na ladabi, gidan Sayyidina Abubakar, kuma ta zo ta auri shugaban masu ladabi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta samu karatu sosai, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaba mata, yana cewa rabin ilimin da na zo da shi to in aka tambayi Aisha za a same shi. To kaga akwai karatu. To sai yake cewa shi ko duk da ya zan ba manzon Allah, to shi ko zai bi shugaban mu Aisha radiyallahu anha. Ma'ana an san dai mutum bayyana ko ya rasu, to ai matan shi na yin aure sun gama yadda. Yace duk da manzon Allah ya yi intikali zuwa gidan rahama, Aisha ta yi iddatul wafati ta gama, to shi ku yadda za a sai ya aure ta. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, aka ce bai kamata ku cuta manzon Allah ba, ko a ce kun aure matan shi min ba'dihi abada, bayan shi har abada matan shi haramun ne wani aure su. Inna zalikum kana indallahi azima. Yace wannan abu ne mai girma wurin Allah. Amma Allah ce in tuji shi'a, in kuka bayyana wani abu, aw tukhufuhu, ko kuka ɓoye, fa inna Allah kana bi kulli shay'in alim. To Allah fa masani ne da kowane abu. Wannan dan abin da ya gudana cikin zuciya ta ya nuna shi zai aure matan manzon Allah, to sai Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa a'a, matan manzon Allah uwayenmu ne, saboda haka ko bayan ya yi intikali zuwa gidan rahama haramun ne mutum ya aure matan manzon Allah, bai ma da ɗatta yadda uwan mutum ta haramta gare shi, to haka matan manzon Allah ma ta haramta gare shi. Kaga wannan ba karamar girmamawa ba ce a ce da ransa a girmama shi, kuma bayan ya intikali gidan rahama girmama na daina nan kamar yadda muka yi bayani can baya. Haka nan yana daga irin girmama da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma manzon Allah a cikin Alƙur'ani da kuma umartar mu da ya mu girmama shi a cikin suratul Fath, inda Allah ke cewa innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah Yadullahi fawqa aydihim. Kaga waɗannan da suke mubaya'a da kai, ma'ana abin da ke mubaya'a gaisawa, to haƙiƙa ba da kai ne suke mubaya'a ba, haƙiƙa da Allah ne suke mubaya'a. Wannan wani babban bayani ne. Gaisa suka yi da manzon Allah. Allah na cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati. Allah ya yarda da mutanen da suka mubaya'a da kai ya Rasulullahi ƙarƙashin itaciya. To sai kuma Allah ya anshe wannan mubaya'a, ya ce ai ba da kai suke mubaya'a ba, hakika da Allah suke mubaya'a. Wannan wani babban girmamawa ce. Kullum muna yin wannan bayani ana kwatanta mutane cewa haka wai ba shi manzon Allah Allah ba ne, a'a, girmamawa ce. Yanzu a ka'idar mu ta Najeriya za ka samu akwai shugaban ƙasa yana da ministoci, akwai gwamna yana da kwamishinoni, kowace ma'aikata. To wannan duk wanda ke wurin wannan wakili ne na gwamna. In gwamna ya tura shi wannan aikin, in sayanin ya a wata takarda, to gwamna ne sa hannu. In yi ma wani wata magana, to a matsayin shi na gwamnati ke ma. To shi manzon Allah wakilin Allah ne, dan aikin Allah ne. Saboda haka duk abin da yayi ba shi ne ya ba, Allah ne ya yi. Shi ne Allah ke cewa kaga masu mubaya'a da kai, to ba da kai suke mubaya'a ba, da Allah suke mubaya'a. Mulan yana shehul Islam yana yaban sai yana cewa man baya al-mukhtar wa huwa mubayi'un lirabbi ilahi al-arshi zalika ashmahu. Yace wanda duk ya gaisa da kai ya Rasulullahi, to ai ba da kai ya gaisa ba, da Allah ya gaisa. Yace ai wannan madaukake daraja ce da Allah a kwatanta shi da hannu, subhanallahi, Allah bai da hannu sai dai hannun iko. Akwai hannu na hannu wannan mai tsoka mai yatsu guda biyar, akwai kuma hannun iko ƙwarai da gaske. Ko yanzu mu nan za ka ga ɗan adam in wata buƙata ta yi tsauri sai a ce ai wane in baka sa hannu ba abin nan bai yiwa. To ba hannu zai ɗauka sa shi ma abin ba, a'a, zai sa hannu ko ya sa ya ɗauko kuɗi cikin ga hannun shi ya sa, ko ya sa baki ko ya wani abu dai haka. To shi ne ke ni da hannun. To saboda haka Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wanda duk ya mubaya'a da manzon Allah, to da Allah ya mubaya'a. Haka nan yi ma manzon Allah da'a yi ma Allah ne. Shi da kansa Allah din ya faɗa, yana cewa adi'ur laha wa adi'ur rasul, ku bi Allah ku bi manzon Allah. A wata ayan ma sai Allah ya fidda wa adi'ur laha da sai ya ce man yu'ir rasula faqad ada Allah, cikin suratul nisa'i yake cewa wanda ya bi manzon Allah ai Allah ya bi. Saboda haka ai ko da ma da in ka bi manzon Allah Allah ka bi, ai ba Allah ka gani ba, shi ya aiko ma manzon Allah, shi manzon Allah shi ya ce ma akwai Allah ka yadda ka bi shi. Saboda haka in ka bi manzon Allah to ka bi Allah. Shine shi wanki cewa kaza da'atul hadi ka da'atul rabbi wa tazkaruhu tazkaruhu fa huwa musrihu. Haka bin Allah, bin manzon Allah, bin manzon bin Allah ne. Saboda haka ambatan manzon Allah in ka ambace shi akwai inda ko ka ambace Allah in baka ambaci manzon Allah ba to ambatan Allah bai ma amfani. Yanzu in ka zo zaka musulunta kamar da za mu yi bayani nan gaba, ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ki cewa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to imani bai yi ba. Dole sai ka kawo sunan manzon Allah da sannan sunan sannan abin zai yi. Saboda haka biyan akwai ma ayatul suratul nur, wata aya cikin suratul nur ita ma kamar wannan sai ta ce wa aqimus salata wa atuz zakata, sai ce wa adi'ur rasula la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi biyayya ga wannan babban manzan. To nan ma bai kawo ba inda adi'u Allah take sai adi'u rasula ta zo, amma akwai inda adi'u rasula ta zo adi'u Allah ba ta zo ba. An gane cikin Qur'ani duk inda Allah ya ce ai biyayya gare shi sai ya ce abi manzan Allah, amma akwai inda ya ce abi manzan Allah bai ce abi shi ba, saboda bin shi bin manzan Allah bin sani. Ga nan man yu'ir rasula faqad ada Allah. Kuma nan cikin suratul nur, waccan cikin suratul nisa'i, wannan a cikin suratul nur yake cewa wa aqimu salata wa atu zakata, sai ce wa adi'ur rasula la'allakum turhamun. Ku bi Allah, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku bi manzan Allah. Kuma akwai aya a cikin suratul Anfal inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Lokacin da manzon Allah aka haɗu a yaƙin Hunayn ne, ko da yake a yaƙoƙin da yawa manzon Allah ya jifa, da ya ɗauki ya ga yawan kafirai sun yawa, su kuma musulmi ɗan kaɗan, sai manzon Allah ya ɗauki ƙasa da hannunsa sai ya watsa wajen kafirai. Da ya watsa wajen su sai duk ta shiga cikin idanun dawakinsu, ta shiga cikin idanunsu. Ta nan da ya zo wurin yaƙi ya taho da takobi, sai ya taho sai tsakoyi suka shiga mai cikin ido, kaga ba dama ya samu kai ya yi hari yadda yake buƙata.
Shine Allah ke cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Wannan jifar da kai ba kai ne kai wannan jifar ba, Allah subhanahu wataala shine ya wannan jifa. Shine shi ma shi ke cewa ramaita wa rabbi ma ramaita wa inna sifatu jalilin lil jalali fala hawa. Kai jifa, amma dai ba kai kai jifan nan ba, Allah ne ya jifa. Shi Allah shi ke da dama ya sadar da wannan abu. To amma dai kai abu mutum ya tashi ya ce kai ai ba kai kai wannan ba, ai ni ne wannan abu, ai matuƙar girmamawa ce gare ka. Saboda haka dukkan su wannan Allah ya girmama manzon Allah da wannan ƙwarai da gaske. A ranar Juma'a, an wata Juma'a, manzon Allah sallama yana huɗuba ta sallar Juma'a. Bayan yana huɗuba nan ta sallar Juma'a, sai wani ayari ya zo, ana cewa da shi ayarin Dihiyatul Kalbi. Dama shi Dihiyatul Kalbi wani mai kayan sana'a ne wanda in ya zo da kayayyakin nan kowa na iya samu abin da yake so. To in ya zo to sai a buga tambari, in aka buga tambarin nan sai mutane su tabbatar da ga Dihiyatul Kalbi ya zo. To in ya zo akwai kayayyaki masu arha, wani ya sayi abin da zai saya sai shekara bai ƙara buƙatar wasu abubuwa ba. To sai ya zo ana cikin sallar Juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi ana huɗuba. A lokacin ana yin sallah sannan a yi huɗuba. Daga baya ne aka canza ana yin huɗuba sannan a yi sallah. To da aka gama sallar nan manzon Allah yana yi ma mutane wa'azi yana huɗuba, to sai suka ji cewa Dihiyatul Kalbi ya zo. Da ya zo aka buga tambari aka daɗa mai dama ana sauraren shi. Sai duk mutane suka wace suka tafi wajen Dihiyatul Kalbi, aka bar manzon Allah tsaye yana huɗuba. Wannan magana da ta faru, an ba manzon Allah sallallahu alaihi yana tsaye yana huɗuba, mutane sun tafi wajen sabgar duniya. Sai ma Allah subhanahu wataala ya haramta saye da sayarwa a lokacin sallar Juma'a. Amma Allah ke gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Ai ka shiri ka ƙara saye da sayarwa tunda an ba annabi na huɗuba. Yace wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka, wa tarakuka, wa tarakuka dan shi ne za a lura da shi. Suka bakka tsaye, suka bakka tsaye kana huɗuba, suka je wurin saye da sayarwa. To sun da sun ban manzon Allah tsaye, to shikenan sai Allah ya haramta ma saye da sayarwa duka baki ɗaya. Yace ka ƙara sai yanzu haka da an yi kiran sallar Juma'a liman ya zauna bisa minbari, to haramun ne a yi saye ko a yi sayarwa ko a ƙulla wata mu'amala, ya zan haramun. To muna fatan, alhamdulillah, akwai dai bayanai waɗanda in ka ce ɗauko su za ka yi ta yi kana bayanin irin ɗaukakawa da Allah ya ma manzon Allah, irin warafa ana laka zikraka, na ɗaukaka ambatanka. Duk inda aka ambaci Allah sai an ambaci manzon Allah. To ga sanan Allah na cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi bai taɓa hurci da son zuciya ba. Duk abin da ka sani ma za tun da annabi yake bai taɓa hurci na son zuciya ba, kuma bai taɓa yin wani abu na kuskure ba. Wa ma yantiqu anil hawa, baya hurci kan son zuciyarsa. To saboda haka kaga irin wannan suna da yawa cikin Alƙur'ani. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce dai sai Allah taimake mu da ganin ƙimarsa, da ganin ƙimar saƙon da ya zo mana da shi, da ganin ƙimar wanda ya aiko shi, shine Allah subhanahu wataala, da biyayya gare su, da fatan kuma Allah ya tara mu da su a cikin gidan rahama kamar yadda ya faɗa. Yana cewa almar'u ma'a man ahabba, kuma Allah na gaya mana wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Muna fatan Allah taimake mu da biyayya gare su, albarkarsa wajen Allah da kuma biyayya da muke masa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.